Wai hadda suka za a cin danko? Kai Kaki su, yaushe ka iya karanta baki ma? Balantana haka zo za ka yi raddi. To wallahi ka fara ta kama ka. Wallahi al'azima ka fara ta kama ka. Yadda ka zo ka rantse abin da na ɗaga na karanta a cikin littafi ka ce babu, ka fara ta kama ka. Wannan littafin da ka ɗauka, tafsirin tarjama na Abubakar Gumi na Hausa, sabon bugu ne ai. Ku kuka cire wurin kuka canza da kanku. Wannan ya nuna cewa yanzu ka fara karatun littafin malamanku. Inda shekara 25 da ya wuce bayan mu da muka mallaka tun wannan shekarun, ka gan shi ma duk ya yayyage, ka gan shi. Inda ka mallaka kuma ka karanta, da baka zo ka rantse ba Kaki su malamin Alkanawi, da baka zo ka rantse ka ce wallahi babu ba. Amma ka tambaye su malaman naka wanda suka koyar da kai, wanda sun karanta kamun kai. Ya nuna in ka duba naka sabo ne fa na bugu shekaran jiya. Kun cire wurin ne kun canza. Amma gashi nan na sanya ma al'umma inda Abubakar Gumi ya ce wa manzon Allah jahili a cikin me suratul Duha da ya zo wa wajadaka ballan fahada. Gashi nan ƴan uwana sa muku a ƙasan sikirim, gashi nan. Kuma ya same ka jahili ba ka da shari'a, sai ya shiryar da kai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, gashi a rubuta a cikin wannan tafsirin abin da yake kenan. Gashi, gashi aya ta 7, lamba ta 7, gata, gata ƴan uwa, gashi, gashi lamba ta 7, gata, ku duba da kyau, gata, gashi ku gani. Abin da yasa kai Kaki su girman dare ɗaya ne ya nuna baka karatu, kuma ka fara ta kama ka. Ƴan uwa, bari sanya muku abin da ya faɗa ku ji. Bari sanya.
Bari ka ji inda Abubakar Gumi ya ce manzon Allah jahili. A Hausa kowa ya sani ka ce mutum jahili ka zage shi ne. To bari ka ji yadda Abubakar Gumi ya zage Shehu Ibrahim, ya zage Annabi Muhammad. Kuma kamun Shehu Ibrahim ya rubuta, kamun a rubuta wannan littafin, an riga rubuta wannan. Idan zagi ne, kaga malamin ku shine ya zagi manzo Allah. Duk duniya ta san wannan tafsirin Abubakar Gumi ne, gashi. Duha wadduha wal layli iza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala. A lokacin da Abubakar Gumi ya zo wa wajadaka dallan fahada, sai ce kuma ya same ka jahili. Au, to ashe Abubakar Gumi shine ya zagi annabi. Gashi wa wajadaka dallan fahada, gashi nan ma kamar da kuke gani a screen, gashi nan kun gani. To Abubakar
Kun ji abin da ya faɗa ko? Wallahi tallahi ƙarya yake wannan bawan Allah. Wallahi ƙarya yake. Babu wannan magana a cikin tafsirin. Ga tafsirin, yan uwa. Kun gan shi. Tafsiri ne na Sheikh Abubakar Mahmud. Kun gan shi ko? To ga wajen. Ga wajen da ne masa alama. Wa wajadaka, ana gani? Wa wajadaka dallan fahada. Kuma ya same ka baka da shari'a, sai ya shiryar da kai. Ya same ka baka da shari'a, sai ya shiryar da kai. A ga inda abin tafsiri yake. Kuma abin da Sheikh Abubakar Gumi ya faɗa shine abin da magabata ma suka faɗa. Shine abin da magabata suka faɗa. In ka koma tafsirin Ibn Kathir zaka samu wannan.
Ɗan uwa, shi nashi tafsirin da yake da shi yanzu a hannun shi, wanda suka cire abu, wanda suka cire jahilin ne. In kun duba gaba ai gashi nan jahili, to sai suka cire jahilin. To kai naka sabon bugu ne, amma asalin bugun wannan bugun mun mallake shi tun Abubakar Gumi na raye. Eh, ni nan na yi zamani da Abubakar Gumi, na gan shi. Mun yi musafaha da Abubakar Gumi a Hausawa Road. Akwai makaranta a layin Mai Barota, wanda yanzu makarantar ta rushe, kamar yadda bayan Abubakar Gumi ya rushe, haka makarantar ta rushe, ba a yin ta. Yanzu 'yan cira nake kwana a makarantar. Idan za a yi sauka a makarantar, Abubakar Gumi na zuwa. Kai da baka san Abubakar Gumi ba, kai ba baka san shi ba. Ni ba garin mu ɗaya da shi, har gaisawa hannu da hannu mun sha hannu da wa? Mun sha hannu da Abubakar Gumi. Ina gaya maka wannan magana. Ni Mai Ɓarota mun sha hannu da Abubakar Gumi. Ina so ka san wannan. Eh, ina so ka san wannan. Mun sha hannu da Abubakar Gumi Kaki su. Eh, zancen ka ce wallahi babu sai kai ka fara. Wallahi akwai. Naka dai da yake bugun jiya ne, sabo ne. Yan uwa, zan ƙara samu ku duba da kyau, nashi sabo ne. Ya nuna jiya ya fara karatun littafan malamin nashi. Mu ko gashi namu kaga har ya yayyage, gashi, gashi ga namu kana kallon har ya yayyage, kusan shekara 25 muke tare da shi.
Kuma ka tambaye malaman naka, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai kalmar jahili a cikin nawa. Gashi ai ba ni na wallafa ba, kai naka sabon bugu ne, sai aka cire kalmar jahilin, sai aka bar kawai kuma ya same ka ba da shari'a ba, sai ya shiryar da kai, sai aka cire kalmar jahilin. Ba kwa karatu. Ya nuna jiya jiya ka fara karanta littafin malamin naka Abubakar Gumi. Kai me yake da suna kaki su kai da baki ma baka gama iyawa ba. Ai abin takaici a ce wai wannan shine malamin Alkanawi. Shi yasa da ubab dalib wal madalub dalili kenan da zaka ga yaran ba abin da suke yi a social media sai shiririta. Malamin ma ga inda yake. Idan ba ku manta ba, kwanakin baya na sanya muku bidiyo da shi ainihin kakisin nan da ya koyar da Alkanawi Qur'ani, ya saukar da shi Qur'ani, ya koya mai karatun littattafai, yake cewa Alkanawi ba shi da natsuwa. Akwai bidiyo na waliman ɗaurin auren Alkanawi, shi wannan malam kaki suke cewa duk da dai Alkanawi ba shi da natsuwa, haka ya faɗa. To kai kaki su ma da karatun bakin ma baka gama iyawa ba, zaka zo ka rantse. Ina gaya muku wannan girman dare ɗaya ne. Wannan littafin bai mallake shi ba, da shi da mai gemu a makogwaro shi aka haife su, yara ne, jikin ne kawai. Ka zo ka rantse. To da Allah idan ka isa, in babun da Allah ina son ɗalibin ka Alkanawi ya zo ya rantse babu wannan magana a cikin littafin ku, ko kuma malam Anas ya zo ya rantse babu wannan magana a cikin littafin. Sauran rantsuwa mai amfani har kana wallahi in baka san abu ba sai ka ce ni dai a nawa babu. Da ka tsaya a nan shikenan, amma ka ce ƙarya ne mai. Eh, ka saki sabon bidiyo jiya ko shekaran jiya, ka ce ƙarya ne mai. To wallahi Abubakar Gumi ya zagi manzo Allah. Yan uwa, ƙarƙashin wannan littafin Fi Riyadit Tafsir wanda aka rubuta, ba Shehu Ibrahim ya rubuta littafin nan ba. Domin littafin Abubakar Gumi wannan ya girmama littafin, ya girma Fi Riyadit Tafsir. Yanzu wannan Fi Riyadit Tafsir bai wuce shekara 11 ko 12 ba da wallafa shi. Maganganun tafsirin Shehu Ibrahim ne na Larabci wanda aka yi recording a cassette, shine almajiransa suka mai da shi rubutu. Amma Shehu Ibrahim bai ma san da wannan tafsirin ba, ba shi ya rubuta ba wallahi. Kamar yadda Shehu Ibrahim suke tafsiri da Hausa, sai a kwafe sai a yi littafi na Hausa ko na Larabci, to kamar haka ne. Shehu Ibrahim da Larabci yake yin tafsirin, sai aka kwafe aka yi littafi. Shehu Ibrahim bai ma san da littafin nan ba. Amma dai tunda maganganun shi ne, tafsirin shi ne. Shine a lokacin wannan bidiyon zai kai kamar shekara 1 ko shekara 2, ina raddi wa Malam Musa Asadu akan cewa Shehu Ibrahim ya ce wa Annabi jahili a cikin suratu Yusufa, inda yake cewa wa in kunta min qablihi laminal jahilina. Sai Malam Musa Asadus Sunnah sai ya ce a cikin suratu Yusuf ga Shehu Ibrahim ya zagi Annabi ya ce mai jahili. Sai na zo na karanta wurin na ce to ai ita kalman aljahalu a wurin Hausawa aka faɗe ta da Hausa zagi ne, amma a wurin Larabawa ma'ananta shine adamu ma'arifati shay, shine rashin sanin wani abu. Tunda Shehu Ibrahim abin da yake nufi wa in kunta min qabli laminal gafilina, sai ya ce wa in kunta min qablihi laminal jahilina li kabri Yusuf, saboda ka kasance kamun wannan baka san labarin Yusuf ba. A wurin Larabawa kalmatul jahali tana nufin adamu ma'arifati shay, rashin sanin wani abu. A wurin kuma Hausawa duk sanda ka ce wa mutum jahili to ka zage shi ne. To wannan littafin na Abubakar Gumi tarjama da ya ta Hausa ta girma wannan littafin na Fi Riyadit Tafsir. To idan zagi ne sai na ce gashi a cikin littafin Abubakar Gumi da ya rubuta da Hausa, wadduha wallaili iza saja ma wadda aka rabbuka wa maqala walal akiratu khairul laka min al ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa'awa, da ya zo wa wajadaka ballan fahada. Ka duba lamba ta 7 aya ta 7, sai Abubakar Gumi ce kuma ya same ka jahili ba ka da shari'a sai ya shiryar da kai. Wallahi gashi a rubuta a cikin wannan abin da yake kenan. Abin da yake kenan a rubuce, amma da ke kuma kwa karatu ya nuna cewa kaki su girman dare ɗaya, ya nuna cewa littattafan malaman naku jiya ne kuka fara dubawa. In ka duba bangon nashi, yan uwa bari samu ku gani, in kun duba bangon nashi za ku ga sabon bugu. Bari ku gani.
Bari ka ji inda Abubakar Gumi ya ce manzo Allah jahili.
Ni ku ganawa.
A Hausa kowa ya sani ka ce wa mutum jahili ka zage shi ne. To bari ka ji yadda Abubakar Gumi ya zage Shehu Ibrahim, ya zage Annabi Muhammad. Kuma kamun Shehu Ibrahim ya rubuta, kamun a rubuta wannan littafin an riga rubuta wannan. Idan zagi ne, kaga malamin ku shine ya zagi manzo Allah. Duk duniya ta san wannan tafsirin Abubakar Gumi ne gashi. Duha wadduha wal layli iza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala. A lokacin da Abubakar Gumi ya zo Wa wajadaka dallan fahada, sai ce kuma ya same ka jahili. Au, to ashe Abubakar kuma shi ne ya zagi annabi. Gashi wa wajadaka dallan fahada, gashi nan ma kamar da kuke gani a screen, gashi nan kun gani. To Abubakar
Kun ji abin da ya faɗa ko? Wallahi tallahi ƙarya yake wannan bawan Allah. Wallahi ƙarya yake. Babu wannan magana a cikin tafsirin. Ga tafsirin, yan uwa. Kun gan shi. Tafsiri ne na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Kun gan shi ko? To ga wajen. Ga wajen da ne masa alama. Wa wajadaka, ana gani? Wa wajadaka dallan fahada. Kuma ya same ka baka da shari'a sai ya shiryar da kai. Ya same ka baka da shari'a sai ya shiryar da kai. A ga inda abin tafsiri yake. Kuma abin da Sheikh Abubakar Gumi ya faɗa shine abin da magabata ma suka faɗa.
To. Yanzu kaki su malamin Alkanawi, ya za ka yi da rantsuwarka? Yan uwa, gashi nan na sanya muku completely ku gani. Ga ta nan ku duba, kowa zai iya yin zooming a wayar shi ya gani. Gashi nan aya ta 7. Shin wannan magana akwai ta a cikin wannan tafsirin ko babu? Kuma shi kun gana shi. Daga ganin nashi kun san bugu ne, sun cire ni. Amma Abubakar Gumi wallahi yayi zagin. Abubakar Gumi ya zage manzon Allah a cikin littafin nan kamar yadda Dr. Sani Rijiyar Lemu ya zage manzon Allah, yanzu hakan nan muka kai shi kotu. To Abubakar Gumi da yana raye shi ma sai mun kai shi kotu, saboda a cikin wannan littafin ya ce wa manzon Allah jahili. Gashi nan ƴan uwa. Wayannan girman dare ɗayan irin suka kisu ba sa karatu ne. Shi yanzu ya fara karatun littafin malamin sa fa. Yanzu ya nemo littafin da ba shi da shi. Yanzu ya nemo sabon bugu. In ka duba, duk wanda ya san tafsirin Abubakar Muhammad Gumi ya san wannan shi ne na asalin. Shi kan ka duba bangon ma ba irin wannan ba ne. Duba nawa ba duk inda ya yage, duba saboda tsabagen karanta shi da binciken shi. Ka duba duk inda ya yage, kusan shekara 25 nake na mallake shi wannan. Ka duba ka gani. Amma da yake suna su sabon bugu ne, ya zo ya ce wai wallahi babu. To ko a nan ma ka ba kan kunya, don wanda yake da tsohon bugu zai tabbatar da cewa wallahi kai girman dare ɗaya ne. Littafin malamin naka ma shekaran jiya ka je ka nemo ka karanta. Sun cire wurin ne, gashi nan kuma ya same ka jahili. To sai suka cire jahilin a sabon bugun, amma Abubakar Gumi haka ya rubuta ya zagi manzon Allah. Kuma ana magana zagin manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam, waye kai ku? Kun ce mutum ne kaman kowa, kun ce yana fitsari a tsaye, kun ce bai san gaibu ba, kun duk ba abin da kun ce, gashi abubuwa da raza'il kuna jingina shiga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ga wannan takaitaccen sako ne zuwa gare ka su. Na farko dai wallahi ka ji kunya, ka koma makaranta da tafan malaman na kuma ba ku sani ba. Na biyu kuma ka je ka iya baki tukunna. Ni mai baro ta kama iya magana da kai, ka je ka iya baki. Baki ba baka iya karantawa ba, wai a zo zancen maganar nahawu ba, a'a, baki ma baka iya ba. Ka je ka koyi baki tukunna kamun zuwan ci gaba da tattaunawa da kai. Na uku kuma ka je ka yi kafara. Ka rantse ka ce wallahi babu, gashi an tabbatar, ka kafara ta kama ka. Wa kafaratu aymanikum idza halaftum. Eh, Allah ya gaya mana in kun rantse sai kun yi kafara rantsuwar da kuka yi. To irin wannan rantsuwan dole sai kai mata kafara. Amma rantsuwar da la yu'akizukum Allahu bil lagwi fi aymanikum walakin yu'akizukum bima qattum bil aymana, to wannan rantsuwar da kai tana daga cikin rantsuwar da sai kai kafara. Ka ce babu kuma gashi an nuna maka. To saboda haka nan yan uwa, wannan ya nuna Wahabiya ba sa karatu wallahi. Gashi nan abu ga abu akan matar sarki da ido ta gani. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.